Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya cewa kwana nawa ne ake yi ana layya? ‘Yan uwa musulmi, ana yini huɗu ne ana layya, kwana uku kenan. A wata wuri yake cewa zabhin, cewa ranakun shanya nama ranaku ne na ambaton Allah da kuma ci da kuma sha, sannan kuma da yanka. Kenan wanda ya samu dama ya yanka a yau ranar sallah, ranar 10 ga wata, shi ya fi. Amma kuma gobe ma rana ce mai daraja. Kenan ana yanka a yini huɗu ne. Ana yanka ran 10 ga wata, ɗaya kenan. Ana yanka ran 11 ga wata, biyu kenan. Ana yanka ran 12 ga wata, uku kenan. Ana yanka ran 13 ga wata, huɗu kenan. Kenan yini huɗu, kwana uku. Duka ana yanka a cikinsu saboda ana ayyuka na aikin hajji a ciki kuma ana yanke-yanke a ciki. Saboda haka baka da wani bambanci da za a ce gashi da kai da wanda ya yanka yau. Illa yau mubadara ce alkhairat. Duk wanda ya yau ya yi gaugawa alkhairi. Kuma dama Allah ya umarce mu da mu yi gaugawa alkhairi. Saboda haka ba laifi ba ne, kada ka samu damuwa. Idan ka je yau baka samu damar sayan rago ba, gobe sai ka haɗu ka hari gobe. Idan jibi baka samu ba, sai ka hari abin nan ba. In baka samu ba gata har zuwa da wannan kwanaki su ƙare. Saboda haka babu wata damuwa. Kusan mu ne nan Najeriya muke da wannan al'adar cewa duk yau sai mu yanke ragunan. To amma za a ga wasu ƙasashe, za a ga sun yanka wasu daga cikin dabbobinsu a yau, wasu kuma sun yanka a gobe, wasu sun yanka a jibi. To saboda haka ba laifi ba ne. Wannan shi ne a taƙaice, kada mu samu damuwa 'yan uwa game da abin da ya shafi wannan. Allah ya ba mu dace.